Trump me ya sani kan Najeriya? Ko duk waɗanda suka je suna magana a Senate ɗin shi, me suka sani kan Najeriya? Da gani kawai ƙarya ce.
A matsayin ku na manya daga arewacin Najeriya, kun yi wani ƙoƙari na ku rubuta takarda ko ku je ku gabatar da wani abu wanda zai nuna cewar abin da suka bayyanar ba gaskiya ba ne ga ita gwamnatin Amurka?
Kana ji ko? Ai ni ɗan America ne, kuma na daidai shekara da shekaru America, kuma sun sani. Kuma shekara da shekaru ina magana tun lokacin Muhammadu Buhari. Tun lokacin duk wayannan ba wani ke magana a ƙasar nan. Kuma dan ina magana ne wannan gwamnatin ta je ta tsire ni a kuje. Faɗin gaskiya a kan tsaro na sha ina yin shi. Duk duniya sun sani. Sai na je na ce ma America, wallahi Trump, wannan ƙaryar da ake mana ƙarya ƙarya ce, kuma babu yadda za a yi wanda ya maka ƙarya ya ce wai ya aza maka nauyin kai zaka ce wai ba ƙarya ya yi maka ba. Wannan aikin banza ne aiki.
Farfesa, ko a kotu idan mutum ya kai ƙararka wajen alkali, za ka zo ka kare kanka, tunda yanzu su sun je sun kai ƙara cewar ga abin da ke faruwa, kowane mataki kuka ɗauka, kowane yunkuri kuka yi na ganin cewar ku kuma kun bayyanar da gaskiyar magana da kuke ikirarin ita ce gaskiya ga ita gwamnatin Amurka?
Dr. Yusuf, bari in gaya maka, gwamnatin Amerika bata isa ta zo Najeriya ta ce mana mun yi kaza ba mun yi kaza. Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta. Saboda haka in muka biye masu ma mun zama shashashu. Muna jiran Trump ya zo ya ce zai kai mana hari in yana da hankali. Duk wannan rashin hankalin banza da wofi, Najeriya ba za mu yarda da ita ba. Kuma na rubuta a wannan takardar cewa wallahi tallahi su yi hattara daga gwamnatin Trump zuwa kristocin da ke zuwa suna kai karan. Ai sun san yanzu in suka yi wani abu, suka zo suka kashe musulmi ɗaya, abin da zai faru, musulmi sun yi shiru. Malamai suna ce masu su kwantar da hankalinsu, sarakuna suna ce masu kwantar da hankalinsu, dattijai suna ce masu kwantar da hankalinsu. Mu da ake kashewa don gazawar gwamnati, wai mu ake son wai mu je mu ce wallahi tallahi ba mu kashe wasu ba. Mu muka kashe Kiristan? Wannan aikin banza ne ma. Duk wani ma wanda yake zaton wai za mu je wai muna cewa wallahi ba a kashe kaza ba a kashe, bai ma san abin da yake ba.
To ka yi magana cewar kuna jiran Trump, kana so ka ce kenan Trump ba zai iya kawo jami'an tsaron Amurka ko a ce sojojin Amurka su shigo Najeriya ba kenan?
Ya shigo in yana son ya zo, ya zo in bai da hankali. Ai duk mutanen da ke da hankali wurin sun faɗi. Har sojojin shi sun ce su basu ga wannan amfani ba. New York Times da Washington Post inda kake sun yi rubutu. Haukar da yake kawai hauragiya ce kawai, kuma kai ma ka sani ba baka sani ba. Yana da Christian evangelical base ɗin shi, su yake ma wannan abun. Kuma ya zo ya hauragiya ya samu abin da yake so a Najeriya. Mu 'yan Najeriya, balle mu musulman arewa, ba wai tsoron Trump muke ba, babu ko America. Wallahi babu, kuma sun sani haukar banza suke, haukar wofi.
To yanzu majalisar a dattawa ta Amurka ta nuna cewar akwai buƙatar ainihin jihohin arewacin Najeriya da suka ɗabbaka shari'a musulunci su cire wannan tsari na shari'a musulunci a cikin kundin tsarin shari'a na jihohinsu. Akwai wani abu da kuke ganin cewar hakan zai iya haifarwa idan aka cire shari'a musulunci?
Wallahi abin da wannan ya gwada shine mutanen nan ba su ma san abin da suke ba. Ba su ma san abin da suke ba. Waya ba su hurumi ko a jihohinsu? Trump bai da hurumin ya je wata jiha. Ka sani ba ka sani ba. Ya je wata jiha ya ce masu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, balle ya ce zai zo Najeriya. Za ka yi ma musulmin Najeriya komi in ka taɓa addinin shi. Ba su isa ba, ba su isa ba, ba su da hurumi. Trump bai da hurumin ya zo ya ce ga abin da Najeriya za ta yi. Jihohin da suka yi shari'a ai ba su keta kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Saboda haka su suwaye da za su ce ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi? Ba su isa ba, kuma wallahi su yi hankali. Kuma muna jiran shugabanninmu, duk wani wanda ya yi sakaci har gwamnatin Amerika ta zo tana sa mana baki. Addini ba wasa ba ne a Najeriya, su yi hattara. Ƙasa tana cikin rikici, gazawar gwamnati, ana rashin tsaro, sannan wasu tsiraru su zo suna cewa wai ana masu kaza, ana masu kaza, sannan gwamnatin Amerika wai ta ce wai za ta zo ta ce ka ai kaza, ka ai kaza. Addinin fa ba wasa ba ne a Najeriya, su yi hattara.
Kowa shirya abu na daidai, inda ya yi shi domin Allah, kai ko ka zo ka kushe mai wannan ne.